Batun dambarwar dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga mazaɓarsa, yanzu haka dai fagen siyasar ƙasar nan na ci gaba da ɗaukan hankula. Kamar yadda a nan Kano, wata babbar kotun jiha ta tabbatar da dakatarwar da aka yi wa shugaban jam'iyyar na APC Abdullahi Umar Ganduje daga jam'iyyar. Idan za a iya tunawa, wasu shugabannin APC na mazaɓar Ganduje da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun ce sun dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa ne, Abdullahi Umar Ganduje, kuma umarnin dakatarwar ya fito daga mai shari'a Usman Malam na Abba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kotun ta umarci Ganduje da kada ya kuma kiran kansa a matsayin shugaban jam'iyyar APC, sannan kada ya sake shiga jagorantar duk wani al'amari da ya shafi jam'iyyar. Dr. Ibrahim Sa'ad ne ya shigar da ƙarar a madadin wasu daga cikin shugabannin APC na mazaɓar ta Ganduje da suka haɗar da mataimakin sakataren na mazaɓar Lamin Sani da Halilu Gwanjo, mai ba da shawara kan harkokin shari'a. A gaban kotun mai shari'a Usman Malam na Abba, kotun ta umarci waɗanda ake ƙara da cewa kowa ya tsaya a matsayinsa har zuwa ranar da za a saurari ƙarar a ranar 30 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki. Sai dai kuma a wani ci gaban ko kuma martani kan wannan hukunci, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne da kansa ya tabbatar masa da cewa ba zai canza shi daga shugabancin jam'iyyar APC ba. Ganduje ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi ga shugabannin APC na mazaɓarsa ta Ganduje da na jihar Kano a gidansa da ke Abuja. Ya ce shi da kansa ya gana da Tinubu a ranar Litinin da ta gabata, kuma shugaban ya ƙara tabbatar masa da cewa shi zai ci gaba da riƙe matsayin shugaban APC na ƙasa. Ya ce, na gana da shugaban ƙasa kuma ya shaida min cewa matsayina na shugaban jam'iyyar APC wanda gwamnatin jihar Kano ke ƙoƙarin cire ni ba zai canza ba. Ya sake tabbatar da matsayin na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, in ji Ganduje. A ranar Talata, jam'iyyar APC ta zargi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP kan zargin dakatar da shugaban jam'iyyar daga mazaɓarsa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Wanda kuma shugabannin jam'iyyar da suka dakatar da Ganduje sun yi zargin cewa sun dakatar da shi ne har zuwa wata 6 lokacin da aka gama sauraron shari'ar zargin almundahanar da gwamnatin Kano ke masa da shi da iyalinsa. Wanda kuma a cikin zarge-zargen tuhume-tuhumen cin hancin da ake masa a ranar 17 ga watan nan, tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Ganduje da iyalinsa sun ƙaurace wa zaman shari'ar da gwamnatin ke zargin su da badakalar kuɗaɗe. Tun da fara dai gwamnatin jiha mai ci ta maka Abdullahi Umar Ganduje da iyalinsa da wasu makusantansa gaban kuliya ne bisa zargin cin hanci da rashawa da karkatar da dukiyar al'umma. Ana shari'a ne a babbar kotu mai lamba 4 da ke sakatariyar Audu Bako a nan Kano, inda ake sa ran gurfanar da Ganduje, wanda kawo yanzu babu tabbacin ko zai halarci zaman kotun da za a fara saurara. Hukumar yaƙi da almundahana ta jihar Kano ita ce ke zargin Ganduje da laifuffuka guda 8. Shugaban hukumar Muhyi Rimin Gado ya ce hukumar ta gano wata badakalar karkatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi naira biliyan 51 da ɗoriya a zamanin mulkin Ganduje. Muhyi ya ce sun shirya gabatar da shaidu 15 da kuma hujjojin da ke nuna alaƙar tsohon gwamna da laifuffukan da ake zarginsa. Wasu na zargin cewa zargin da hukumar ke Ganduje da iyalinsa kamar ramuwar gayya ce kan dakatarwar da ya yi wa shugaban hukumar, amma Muhyi ya musanta zargin da cewa tun Ganduje na mulki hukumar ta fara aiki kan lamarin, wanda shi ne ma dalilin da ya sa aka dakatar da shi.